Haba Maimuna, haba Maimunatu, haba Maimunatu, yanzu duk ƙoƙarin da muka ya tashi a banza kenan. Kada fa ki manta, ni ma alfarma na samu. Duk da kasancewarki ba 'yar garin nan ba, amma kika samu ofa sukutun. Sannan yanzu ki zo kina faɗa mini wannan magana. Dalla ƙawata, ki daina.
Ya kike so in yi, Amina? Kamis ya rufe ni. Shigo shigo ba zurfi ya min, Amina, sai da na faɗa na gane ashe da zurfi.
Ke kika so, Maimunatu. Bayan kafin a yi auren sai da ya amince da cewa za ki yi aiki, ya za a yi yanzu a the minute ya zo da wannan magana?
Amina, yanzu dai ya kike ganin za a yi?
A fitowa za ki yi wurin aiki mana. Yanzu so kike oga ya zo wurin nan ba nan? Ki fito ofis kawai, hajiya.
Ina tsoron hukuncin da Kamis zai iya ɗauka, Amina, idan na fita ba da izininsa ba. Kuma ke kin san babu inda na sani a cikin garin nan, tunda ban taɓa zuwa ko ina ba.
To ki sani, wannan ita ce damar ki ta ƙarshe da za ki samu. Idan kika yi sakaci, Allah kafin gobe za ki ga an maye gurbinki.
Don Allah kada ki ce haka. Ki bari idan ya dawo, insha Allahu zan gwada. Na san kuma zai sauko.
Ba komai. Zan gaya ma oga idan ya zo, amma fa ki sani idan kika wuce gobe gaskiya ba ruwana.
Haka ma ba za ta faru ba, Amina, insha Allahu.
To Allah ya sa. Saboda dai okay, babu damuwa dai, bari in gani ko ƙarfe nawa. Zan kira ki anjima, ko kuma idan na tashi yanzu da wuri zan iya zuwa gidanki sai mu ƙarasa magana.
Hakan ma yafi. Shikenan Amina. Na gode.
To babu komai ƙawata, ai ana tare.